أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasi da muke yi akan yaya za mu tsara iyalinmu su tafi akan tafarkin addini, kan tafarkin koyarwan Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. A karatuttukan da suka gabata mun yi magana akan ababe waɗanda suke haramta, mutanen da suka haramta mutum ya aure su, ko dai ta hanyar nasaba, ko ta hanyar shayarwa, ko ta hanyar sababi. Mun yi bayani, mun yi istidlali da ayoyi guda biyu akan haka. To yau kuma za mu yi magana ne akan haramcin mutum ya nemi auren wanda tana cikin idda. Ina fata an gane. Wato ita bata haramta a gare shi ba asalan. Ba wai ta haramta a gare shi ba ne ya aure ta. Amma idan tana cikin idda bai halatta a gare shi ba ya zo ya aure ta. Bayan ko ta kammala fa, ya halatta ya aure ta. To a nan ma za mu kawo ayoyi guda huɗu wanda suke magana akan haka. Yana cewa mani'iyatu i'tidadil mar'ati lin nikah, wato abubuwan da suke hana a auri mace yayin da take yin idda, shine yana ce maka al'iddatu mani'un ardi. Ka gani? Shi idda wani abu ne wanda yake hana aure, wanda bujurowa yake yi sai ya zama ya hana yin aure. Wato mani'un tamna'u min husuli aqdi zawaj, wanda tana hana mene? A ƙulla aure, iza kanat al mar'atu fi iddatiha, idan ya zama mace tana kan idda. Dan haka ita idda wata aba ce wadda take ardi, bujurowa take yi ta hana mutum ya aure, ya auri mace a lokacin da take cikin idda. A nan gurin muna da ayoyi guda huɗu da za mu kawo waɗanda suke istidlali akan haramcin mutum ya nemi auren mace a lokacin da take idda. Aya ta farko yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wa iza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Yana cewa idan kuka saki mata, ya ku maza, idan kuka saki mata sai ya zama ajalinsu ya ƙare, wato wanda sun gama iddarsu, wannan salasata quru ɗin kamar yadda zai zo a nan gaba, sun gama shi, to kada ku hana su an yankihna azwajahunna su auri, fala ta'dhuluhunna, ku iyaye kada ku hana su an yankihna azwajahunna su auri mazajen su ko su auri wasu, iza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan suka yarjejeniya tsakanin su yadda shari'a ta faɗa. Don haka bayan ta gama idda tana da iko ta auri wani, sawa'un idan wannan na farkon ne za ta iya komawa gurin shi su sake sabon aure, babu matsala. Idan kuma wani ne daban ma za ta aura, babu matsala. Almuhimmu dai yanzu ta kammala idda. Dama me ya hana ta ta aure? Idda ne, kuma an kammala ta. To don haka baya in an kammala idda, Allah ya hana a hana wannan yarinya, wato wadda take idda, a hana wannan mata ta sake yin aure. Don haka in ta kammala iddata tana da ikon ta yi aure, in ma da shi asalin wanda ya sake ta ko kuma da wani miji daban. Insha Allah, wanda a karatunmu na gaba za mu bayani tafsili sosai akan haka ɗin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.